Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna ma kowa barka da Juma'a, muna kuma gaida manya-manyan malaman da suke cikin wannan gida tun daga farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Da fatan kuma Allah ya sa mu waye garin Juma'a lafiya. Wannan sirrin da na zo da shi sirri ne akan samun aikin gwamnati, musamman ga waɗanda suke yawan kiraye-kiraye akan aikin gwamnati, an gama karatu kuma an yi an yi abin ya ƙi samuwa, ko kuma waɗanda suke neman jagorancin wani kamfani ko wani ofis ko wani ma'aikata ko kuma shugaban wani organization ko abin da ya shafi jam'iyya na siyasa, kai duk wani abu da ya shafi jagoranci dai ko neman aiki ko takarar kansila, ciyaman, ɗan majalisa ko reps ko senate, kai ko da takarar shugaban ƙasa ne, insha Allahu idan ana nema, bi iznillahi ta'ala in aka yi amfani da wannan aiki insha Allahu za a samu wannan abu. Musamman ga aikin gwamnati, ga waɗanda aikin yayi tsauri, wanda an yi an yi aikin ya ƙi samuwa, to insha Allahu ga hanyar da za a bi wadda bi izinin cikin yardar Allah, Allah zai kawo wannan aikin insha Allahu. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ba sirri ne mai wahala ba, ana rubuta wannan sakandamai tare da wannan ɗalasumai ƙafa bakwai. Idan aka rubuta ƙafa bakwai, to a cikin waɗannan gurare guda biyu da kuka ga an buɗa, to insha Allahu ana sa sunan buƙata ko sunan aikin da ake so, misali kamar aikin soja, ɗan sanda, custom, immigration, BIO, Road safety da sauran dai ayyukan da mutum yake buƙata, ko kuma matsayi ko takara ko wata buƙata dai wacce an yi an yi ta gagara. To insha Allahu in aka rubuta wannan ƙafa bakwai za a samo ruwan kogi da ruwa haka mai tafiya mai kyau insha Allahu. To in aka same su za a wanke wannan rubutu da su. To an so inda ya samu mutum zai tafi ya samo a sassaƙen tsamiya ko in ce bayan tsamiya guda uku, amma in za a tafi ana sa fararen kaya ne. Idan aka sa fararen kayan nan, to daga nan mutum zai samu sabuwar ƙwarya da ɗan sabon ludayi ko cokali ko muciya, to zai zamana da shi zai ƙwanƙwaso wannan garin tsamiyar. Idan ya ƙwanƙwaso, to shikenan sai ya dawo gida. Amma duk lokacin da mutum zai ƙwanƙwasa zai ce Allah na ƙwanƙwasa jama'a, na tarwatsa duk abubuwan da yake hana samun aiki na, to sai wannan ɗan abun tsamiyar sai ya shiga cikin wannan ƙwaryar. Idan ya shiga sai ya zo ya daka. To duk lokacin da ya rubutu zai ɗan ɗebi wannan garin sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki sai ya faɗi niyyar shi da buƙatar shi, insha Allahu sai ya sha. To ana yin wannan abu ne har tsawon kwana 7. To bi iznillahi ta'ala duk abin da ake nema insha Allahu kafin kwana 7 ɗin nan ko bayan kwana 7 ɗin nan, wa malamin da ya bayar ya ce insha Allahu kwana 7, wata sati 7, wata 7, insha Allahu ba a cimma wannan abun. Allah da duk abin da ake nema sai an samu insha Allahu. To amma dai gaskiya ni ban ma taɓa yin na sati 7 ɗin ba, kusan duk wanda muka yi za ga insha Allahu kafin a cika satin sai kaga Allah ya biya buƙata an samu wannan abun, kowanne irin abu ne insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.